ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, sunana Abdullahi Abubakar Abba Zaria, kamar yadda ake faɗe. An haife ni a wannan gari na Zaria. A nan na taso a anguwa da ake kira Anguwar Liman. A nan ne karatun primary, ne karatun secondary, ne karatun gaba da secondary, jami'a kenan. Sannan karatun addini, a nan ne karatun addini a sananniyar makarantar nan da ake kira da Nurul Albab na anguwan Katuka, da kuma makarantar islamiyyan nan ita ma sananniya da ake ce mata Anwarul Islam na Kwarbai. Sannan ne karatun allo a wajen mahaifina, da karatun Alkur'ani mai girma a wajen shi dai, da kuma sanannen malami, Allah ji shi da rahama, Malam Jafaru mai kiran sallah. Sannan na karanta Alkur'ani mai girma da tajwidi a hannun malamin Malam Musa Mai Zuma da ake cewa Mai Zuma. A wurin shi makaranta tajwidi. Sannan mun yi ziyarce-ziyarce, mu tashi mu je gari kaza domin neman ilimin tajwidi da neman ilimin Ƙur'ani mai girma, kaman garin Kano, kaman garin Jos da dai makamantansu. Sannan in musabaka ya haɗa, mun haɗu da malamai a wurin musabaka, duk abin da ya shige mana duhu ko littafin da muke da mishkila, mukan je mu karanta a hannun malamai, tambaye su, su yi mana bayani daidai gwargwado. Daga musabaka ta ƙasa har zuwa ta duniya, akwai Shekul Betha da ake Sheikh Abdulmajid, wanda shi ne aka turo shi ya tace makarantar Alkur'ani mai girma da suka wakilci Najeriya a 1995 zuwa Egypt, ire-iren su da irin lokacin Mai Martaba Sarkin Zazzau Shehu, akwai Laraba da yakan ɗauko su daga ƙasan Misra, daga Jami'atul Azhar, su zo su zauna suna koyarwa a makarantar hadda nashi. To mu kuma sai mu zo mu tare su, sai mu rinka karanta Ƙur'ani da tajwidi da ƙira'at a wurinsu. To ta haka nan, ta haka nan dai Allah ya taimake mu har muka samu abin da muka samu. Allah mun gode maka. Kuma an gama karatun jami'a har ana aiki, aiki na gwamnati. Sannan an samu an yi aure, an hayayyafa har da 'ya'ya da jikoki. Shi irin wannan ƙalubalen bai wuce dai a ce yaro ya taso ya rasa mahaifin shi ba, mai tsira mishi ido ya sanya shi ya yi ko ya ce mishi ya bari. A cikin tasowa nan, ban manta, ina aji huɗu ko biyar na firamare, shi mai gidan namu ya rasu, Allah ji kanshi da rahama, Abba Manaja. Kamar yadda na faɗa a baya, an yi karatun allo da kuma Ƙur'ani ma a hannun shi, tunda shi ya yi ritaya da wuri, ya ce ya yi ne domin ya zo ya kula da 'ya'yan shi. Haka na muka taso mun saba da shi, a wurin shi muke karatun har na bokon nan, abubuwa da yawa a wurin shi muka kokkoya. Allah ya ji shi da rahama. In akwai ƙalubalen da aka fara samu, bai wuce irin wannan ba. Sai kuma yadda muka taso a lokacin, a ƙiri-ƙiri sai a ci da mutane masu fahimta daidai gwargwado, amma suna maganan ko suna adawa da kaman harkar musabaka, wanda a wancan lokaci namu musabakan nan tana daga cikin hanya ɗaya-ɗaya da ta shi ne ake samu tantance karatu. Saboda Laraba suna cewa idza ishtabaka dumu'un fi khududin tabayyana man baka mimman tabaka. In mutum kawai zauna ne yana karatu ba a wajen Gwanaye ko kuma ba yana gamuwa da sa'an shi ko wanda ya ɗara shi ba, sai ya zauna a wuri ɗaya, karatun shi ba za a zama an samu ci gaba da ɗaukaka da wayewa yadda ya kamaci ba. To lokacin da muka taso, mun taso cikin al'umma wanda yake suna ganin musabakan nan ba kyau, riya ne, haramun ne, neman duniya ne da shi. Don akwai ƙalubale bai wuce irin wannan ƙalubalen ba. Mun je musabaka na duniya, mun je Saudiya na Almahir bil Qur'an, mun je na Azhar, abin nan, Jami'atul Azhar na Misra. Mun wakilci Najeriya a mataki daban-daban, kamar na Azhar na wakilci Najeriya a matakin izbi 60 ne, na kuma Saudiya na wakilci Najeriya na matakin musabakan Alkur'ani mai girma da ƙira'atul ashir gabaki ɗaya. Kuma haka aka je aka dawo da nasara. Allah mun gode maka da duk abin da ka bamu. Qur'ani ya yi min riga da wando da hula da takalmi, ba abin da bai mun ba. Idan ma akwai abin da kuke hange ko na daraja ko na sanuwa ko na wani buɗi, duk abin da kuka hanga ni na tabbatar da ta Alkur'ani mai girma ne, sanadiyan shi ne Allah ya yi wannan. Allah mun gode maka. Allah ƙara sa mu riƙe Ƙur'ani hannu biyu, ta yanda wannan irin daraja da ka bamu na duniya, Allah ka bamu fiye da shi a lahira, domin muna son mu shiga cikin masu cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wuraren suna da yawa. Akwai ayoyin da kawai ina zaune sai in ji kawai suna zuwa, sai su kama baki na ma ban san na kama ba, irin su yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana, da kuma irin su yawma idhin turaduna la takhfa minkum khafiya. Idan kuma kaman sura ne, ina son sotin Nahali. Idan kuma makaman ko kuma kamar irin sotin Shu'ara'i, wala Allah ko tana cikin surori masu yawan ayoyi da na haddace su, ko kuma na koyi wani abin nan, wata ƙira'a da za ku ji ana danganta shi da ni, ana ce mata Zakzakiya a cikinta, da kuma irin Sotul Qasas. Yawa, ina jin daɗin kanta Sotul Qasas saboda kuma tasirin da shi wanda nake karatu irin nashi, wato Mahmud Khalil Husari, yanda ya karanta ta sai yana zama tana min tasiri. Idan na zo karanta ta ina jin daɗin su karanta Suratul Qasas. Akwai kuma wasu wuraren da ina son su sosan gaske saboda ma'anansu, kamar inna hadhal qur'ana ya dillati hiya aqwam cikin suratul Isra'i, da ƙarshen Qasas ɗin dai na inna alladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Za ga da yawa wani lokacin an ce in karanta Qur'ani kawai sai in ɗauko na wajen, shikenan. Eh to tun da wuri ne na tafsiri, kuma yawancin wanda suke zaune sun zo su ji tafsiri ne, kuma wannan masallacin makarantar Qur'ani ne mabambanta wanda yake sun garnaƙo, su ma mahaddata ne sosan gaske. To sai na ga ya kamace a ce ba Hafsin da aka saba karatu da shi ba, yana da kyau a kawo abin nan wata riwaya wanda ta tabbata daga Annabi sallallahu mutawatira ce, amma ba a kaman saba da ita ko kuma ba a cika yin ta ba. Domin ita sunna idan ta zo daga Annabi ba ana so a bata ta mutu ba ne, ana ji ana gani. Musamman Qur'ani wanda yake shine ainihin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka bar wani sai ya zama har ya koma lahira ya zama wata riwayan ko wata ƙira'an bai ma taɓa jin ta ba.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Kaji dalilin da yasa kenan wata rana sai ka ji wata riwaya na wata kuma sai a kama wannan riwayan. Amma dai ba a shekara ɗaya ne zan zama ina caccanzawa ba. Za a ga bana idan na zo da wata riwaya, wata kuma sai in zo da wata riwaya ɗin. A wajen tatbiq yau, ko da mutum ya san makhraj ko ya san sifat, to wajen ɗabbaƙawan da fitarwan yanda ya kamaci, to nan ne inda ake samun damuwa. Yauwa, hadda wani lokaci yakan zama ka ga yaro da hadda zanzan, yauwa, ya haddace inda muƙarrar ɗin shi yake, amma inda gizo yake saƙa shine in an zo wajen ɗabbaƙa hukunce-hukunce. Ya san makharij amma ya fito da shi yanda yake ɗin sai ya zama ya gagara. Ya san sifat amma ya ɗabbaƙa siffan ma sai ya gagara. Yanzu kamar misali a cikin sifatul huruf guda 31 ɗin nan gabaki ɗaya, ai akwai siffofi guda biyu wanda su siffofin nan an faɗe su ne ba wai a ɗabbaƙa su ba, sai dai don a kiyaye su. Su kenan guda biyu a cikin sifatul huruf guda 31. Wato na farko kamar takrir. Kaga takrir siffa ce daga cikin siffofin harufan Larabci, musamman ra'un kenan. Ita siffan takrir an faɗe ta ne littahaffuz la liyutabiha, wato a kiyaye ta ne kar a yi ta, ba wai a yi ta ba. Ai mu musulunci ba a ce mu bar wani fage daga cikin fagage na rayuwa da za mu ƙi shiga ba. Allahumma sai dai idan fagen haramun ne, amma matukan kawai na rayuwa ne wanda yake kowa ma wanda yake raye yana zuwa ya yi, wane zai hana ka shiga? Yanzu kamar shi malam abin nan Pantami din, kai ba ga makarancin Qur'ani ba ne? Makarancin Qur'ani ko minista kuma yana tafsiri, an samu ci gaba a haka. Wani wanda yake tunanin cewa karatun Qur'ani ko riƙe addini zai hana ka samun mukami na duniya ko kuma ci gaba ko sani ko fahimtan a boko ko kuma wani abu na harkar rayuwa na yau da kullum ko ɗaukaka, to gashi ka gani. Babban burina shine yanda na ga Allah ya ɗauka ni a duniyan nan, ina roƙon Allah ya bani ɗaukaka a lahira tafi na duniya ɗin nan, shine burina a rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.